ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa, bayan gaisuwa da ta addinin musulunci, muna sake jaddada godiyar ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Alhamis, wacce tana 11 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442 Hijiriya, ta daidai da ranar 25 ga watan uku, shekara ta 2021. Muna nan a littafin na Riyadus Salihin a cikin babu fil mujahada. A yau hadisin mu yau in Allah ya da shi ne asadis, namba ta shida a cikin wannan babi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi, kare ya ce: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da abincin Allah su za tabbata a gare shi ya ce: al-mu'min al-qawiyyu, wato mu'mini mai ƙarfi, amma ba ƙarfi na jiki ba, ƙarfi na zuciya, khairun, wannan mu'mini mai ƙarfi na zuciya, dagewa wurin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, dagewa wurin cika umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, dagewa wurin nisantar abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaban su, khairun, shi ya fi alkhairi, wa haqqu, kuma shi ya fi soyuwa, ila Allah, zuwa ga Allah madaukakin sarki, min al-mu'min ad-da'if, daga mu'mini wanda yake mai rauni, wanda ba mai dagewa ba ne gurin da ya ga Allah, ba mai dagewa ba ne gurin cika umarni na Allah, ba mai dagewa ba ne gurin nisantar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani gabarin a nisace shi. Amma Annabi alaihi salatu wassalam sai ga ba zai bar wannan magana haka ta wuce ba, sai ce: wa fi kullin khairun, kowanne daga cikin su ma yana da alkhairi. Ko da wancan mu'minin da ne da aka ce wancan ƙauyen ya fi shi alkhairi kuma ya fi shi soyayya wurin Allah Maɗaukakin sarki, to shi ma ba a tabar da shi ba, saboda duk lalacewarsa ya fi mushriki, duk lalacewarsa ya fi kafiri, duk lalacewarsa ya fi Bayahude, duk lalacewarsa ya fi banasari. Saboda shi ma gwargwadon aikinsa. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: wa fi kullin khairun, kowanne daga cikin su sani yana da alkhairi. Annabi alaihi salatu wasallam sai ya ci gaba da cewa: ihris ala ma yanfa'u, wato kai ƙoƙari ka riƙa yin kwaɗayi a wurin aikata abin da zai amfana da kai. Wasta'in billah, sannan in ka yi ƙoƙari wurin aikata wannan abu kuma, ya jama'a, ka nemi taimakon Allah. Fala ta'jaz, kada ka gajiya, kada ka yi a kasala gurin wannan aiki da gurin neman taimakon Allah. Wani asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka, fala taqul, kada ka ce: law anni fa'altu kaza kana, wato kada ka so cewa law anni fa'altu kana kaza wa kaza, da cewa ni na aikata da abin ya zama kaza da kaza. Ma'ana Wannan abin kawai sai kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala ta sauka a kan abu, kai ƙoƙarin ka wannan abin ya yi, amma bai yi ba, ko ƙoƙarin ka kada wannan abin ya yi amma ya yi, to kar ka ce ina ma na aikata kaza, ai da wannan abin ya yi. Walakin kul, sai dai abin da ake so ka aikata, sai ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala. Allah ya kaddara haka, kuma abin da Allah ya kaddara ba, duk abin da yake so ya afku shi zai afku. Fa inna lau taftahu amala shaytan, shi ba dan komai ba, saboda ita lau tana buɗe ƙofar shaytan, tana buɗe ƙofar shaytan, sai kuma kai tare wani abu, kai tare wani abu, kai tare wani abu, kuma ko da za ka raya kuma ka aikata wannan abun sau miliyan, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara abu ba zai abu ba zai abu ba. To kuma daga nan shedan ya iya buganya, ya iya rinjaya, ya buɗe ka da zai ka aikata abin da ba shi ke. To nan da ya ce al-mu'min al-qawi, kamar da na faɗa, ba ana nufin mai ƙarfin jiki ba ne, a ƙarfi na imani, ƙarfi na imani. Saboda haka mutum ya zama yana da ƙarfin imani na aikata kyakkyawa, kuma yana da ƙarfin imani na nisantar abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a nisace su. Kuma shi sa ya ce a gabaki ɗaya su wa fi kullum da khairi, dukkanin su ma suna da alkhairi, dan kada a rinka kallon wancan shi kamar ba shi da alkhairi kuma babu soyayya tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, ba haka ba ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ki gaya maka ga yadda abin yake. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam sake faɗi cewa ka aikata abin da zai amfana da kai, sannan abin da zai amfana da kai yana iya yiwa abu ne na duniya, ka aikata shi, kuma yana iya yiwa abu ne na lahira, ka aikata shi. To idan abu ne suka haɗu na duniya da na lahira ba, kuma kowanne ana so a yi shi, to malamai suka ce sai ka fifita na lahira akan na duniya, don gyaruwar lahira ka sai ta sa maka gyaruwar duniya ka. Ba ka dole ne ya zama akasin haka ba. Dole ne idan duniya ka ta gyaru, in ta gyaru kuma a ba ta barki na Allah da manzansa ba, haka ka yi asarar duniya ka. Da shi malamai suka ce duk sanda waɗannan abubuwan guda biyu suka haɗu, ga na duniya ga na lahira, to kai ƙoƙari ka fifita na lahira, ka zaɓe shi, sai ka ga Allah ya taimake ka a kan zaɓin da kai, ya gyara maka duniyarka kuma ya gyara maka lahirarka. Inda ya ce wasta'in billah, ka nemi taimako da Allah a kan wannan abu, ba don komai ba, saboda kada ya zama in kayi abin ka riƙa ganin dabarar ka ce ta baka. Ai ni kaza, ni ne kaza, da ni kaza, ni kaza, ni kaza, ni kaza, kawai sai abin ya zama kaza. A'a, kaga ka zare Allah a cikin abin ne. Duk dabara isa ya ce wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, ka dogara da Allah a cikin wannan abu. Dole ko kana neman taimakon Allah, in so kake abin ya abu yana abuwa, sai ka ce alhamdulillah, Allah na gode mu. Dama ne ka nemi taimakon, amma ba ka yi ba, yana abuwa sai kai tafi mai shewa, ka ce wallahi ni kwararre ne, na iya tsara al'amari, duk abin da na tsara sai ya zartu kan shi. Kaga ka manta da Allah ne. Kuma duk abu, duk girmansa, duk yawansa, Isa ya ce wala ta'jaz, kada ka gajiya, kada ka yi kasala. Duk girman abu an ka fara sai ka kai ƙarshen sa, sai ka ga Allah ya taimake ka. Kada ya zama da ka kama abu, ka ji dan kushanta, ka sake, ka sake kama wani, sai ka ta kama kame, ka kasa cin ribar a rayuwarka. Amma annabi ya ce kar ka gajiya, kar ka yi kasala, ka nemi taimakon Allah Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin abun naka, ya zama ya taimake ka wurin aikata wannan abu. Saboda haka kuma a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa a walakin qul qaddara Allah ma sha, ko kace Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kaddara abin da ya so. Ai saboda ma ya kaddara a cikin azumi wannan abu zai abu ko ba a wannan abu ba zai abu ba, ka nisaci nan, saboda ita za ta buɗe maka ƙofa ta shaitani. Allah ya kiyaye. Rawahu Muslim, Muslim shi ya fitar da wannan hadisi. السابعة أنه يعود إلى أبو هريرة، إلى أبي هريرة، yana koma zuwa Abu Hurairah. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, cewa Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ƙara ya ce: Hujibatin naru bishahawati, an katange wuta bishahawati da abubuwa na shahawa, ko ko an kewaye aljanna da abubuwa na sha'awa. Dukkan wani abu da kake sha'awar sa, kake so ka aikata shi, a galibiyarsa sai ka ga abu ne mara kyau. Haka Allah ya kaddara wa ɗan adam. Abin da ya kamata, duk abin da zai sha'awa ka ga wannan abu ba daidai ba ne, to nisace shi, saboda huɗu ko ne wannan abu a ƙarshe halaka zai zuba mutum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hujibatin naru bi shahawat, an kewaye ta ita wuta da shahawa. A wani hadisi kuma ce bil makarihi, ko da ababen ne. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, sai ka ga idan na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ne wannan abu, sai ka koyaushe shaitani ƙawata masa shi yake, ƙawata masa shi yake, ƙawata masa shi yake. To bai san cewa wannan ƙawatawa da yake masa ba katanga ce, ina ketawa sai ka ga ya faɗa wata jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Kamar da yake aikata algus, kullum so yake aikata, jin daɗi yake ko haka ka abu ne na sha'awa, kuma yana kawo masa dakar. To idan ya zo kafin ya algus ɗin zai sayar da wannan abu kaddara ₦1,000, in yi algus ya ƙara, kaga zai ƙara yawa ai ko alaba kan ya sayar da shi 1,500 ko 2,000. Haka ta ƙawata masa aiki na sha'awa, amma a ƙarshe wannan abu wuta zai kai shi. Mashayin giya kullum sha'awa yake sha, saboda in ya sha zai ji daɗi, wai zai manta duk wani abu na damuwa a tare da shi. To in ma ya tafi ba, zai ya manta kenan har abada. Mayan yana tafiya sai damuwa ta dawo. Haka al'amuransa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Hujibatin nar bishahawati, an katange wato ita wuta bishahawati da ababen sha'awa. Wa hujibatul jannati bil makarihi, ita kuma aljanna an kewaye ta ko an katange ta bil makarihi da ababen sha'awa. Wancan da nace ya iya yi wa a wata ruwaya bil makarihi aljanna ce, shi ne wannan ya zo yanzu, ba a kan wuta ake magana. Irin abubuwa na ƙi ga ɗan adam, tashi kai sallar dare, tashi kai sallar asubahi, kana tsaka da business ɗinka a kasuwa, kwaca kwaca ana tafiya a ce Allahu akbar. So ake ka bar komai ka je ka bauta wa Allah. Ramadan ya zo kamar yadda zai zo a tsananin zafin nan yanzu, a ce ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, sai ka yi wani awa 12. Ai kaga zuciya ba za ta so haka ba, zuciya ba za ta so haka ba. Kuma haka za ka yi gasban an da tilas ne, tilas. Haka lokacin na aikin hajji zai kana da dama.
Duk komai naka haka aka bashi ka ɗauka ka kai. Ka saba sa babbar riga da ya ciki da wando, amma mai sarauta ne sai ya yi katon rawani, ga jama'a ana bunka a baya. Kusan kuma an je sai a ce a kyalle za ka sa, ɗan zani za ka sa, sannan ka kama ya fi ka yafa, ga wani ɓarin jikin ka ma a waje. Ka ga mutum yana tukukuwa gurin ɗaura zanen nan. Saboda bai saba ba, yana yi yana zamewa. To da yawa aka za a gani ana ɗawafin nan, zan yana zubewa yana yin ƙasa. Tun bai saba ba, amma ba zai daure. Eh. Sannan in a nan ne ana kankare shi ana kaza ba ma a san ganinsa. Nan ko ga kafaɗarka ga ta kowa. An an yi wani cikuban ma aka tura aka kai aka kawo sai ka tsince ka a sama. Musamman gurin tawafi. Sai ka tsince ka a sama. Ba ka iya taɓa ƙasa. Kana ji kana irin waɗannan haka. Kana ji kana gani kake tara dukiyar ka fita kai wahala ka tara ka je wani gari ka bari iyalin ka masharike ka nema da daɗi ba daɗi. Amma sai a ce in shekara ɗaya sai ka raba ta gida 40, ka ɗauka sau ɗaya ka ba wa jama'a. Ko ba ka so kuma sai ka yi. Wannan ma ka yi kana jin daɗin. An ko ba ka so, saboda haka aka tsara. Kuma wannan shi zai kawo islahi a tsakanin al'umma. Shi zai kawo gyara. Da al'ummar da Allah ya sutura suna ba da zakka kamar yadda Allah ya ce a yi. A talaka ba su shiga yanayin da suka shiga ba. Ai masala ce, masala ce amma. Kana so ba ka so, haka za ka fitar da ita ka bayar. Saboda wanda ya baka haka ya ce kai. Za ka da ɗan kiwon da ba ka. Gudan da sadar da zumunta, aikin alkhairi, sadaka, umarni da kyakkyawan hani gaban mummuna. Duk dai abubuwan da suka kewaye ta sai ga ɗan adam ba kasafai yake so ya aikata waɗannan abubuwan ba. Sai dai wancan na sha'awa, shi kuma ga shi annabi ya gaya mana makomarsa. Amma da za ka daure in na sha'awar ya zo ka bijira ka bashi, wannan na alkhairin kuma ya zama koyaushe tare cewa abin ba daɗi a zuciyarka, ka haƙura ka riƙa aikatawa. Da yake rayuwar ta ɗan adam ɗan lokaci ne kankani, sai ka ga wancan sha'awar da kai watsi da ita, da wannan tilasar da kai wa kanka ta amfana da kai a gobe alkiyama. Allah ya ba mu dacewa. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun gama akan wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Imam Muslim kuma, huffat badal hujibat, wato huffat an kewaye ta badal hujibat, duk ma'anar da yake, amma shi a riwayar Muslim sai kawo huffat maimakon ya kawo hujibat. An gane? Na'am. Wa huwa bi ma'ana, ai ma'ana da yake ce, ai bainahu wa bainaha hadha al-hijab, tsakanin ɗan adam da ita aljanna ko da ita wuta akwai wannan hijab, abin da ya kare shi gabarinta. Idan wuta ce, abubuwa na sha'awa duk sun zo sun kewaye ta, sai daga ana ta kokawa, saboda ɗan adam yana son shawaice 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 shawaice. Shi ɗan adam son sa ko ya zama mutlaq ba muqayyad ba. Ya zama so yake ya zama a sake yake, duk abin da zuciyarsa take so ya aikata ya aikata. Duk ɗan adam a galibi haka ya fi son ya zama haka. Amma duk musulmi ka ga muqayyad yana da baibai, yana da baibai. To ɗan adam ba ya sa ya fi so ya rayuwa irin ta dabba a sake, duk abin da dabba zuciyar ta raya mata yi ne. Wallahi a yan adam ma akwai irin wayannan mutane, kuma wanda yake amsa sunan musulmi, amma da duk abin da zuciyarsa ta raya mata baya kallon addininsa, zai zartar da wannan abu, zai zartar da wannan abu. A nan nake so ne amfani da wata dama, irin NGOs ɗin da suke shigo mana, musamman harkar primary, wallahi tashin hankalin ta.
Yana da yawa, tashin hankalin yana da yawa. Muna kan syllabus ɗin. Akwai syllabus da Nigeria ta tsara wanda za a koya yara tun daga aji 1 zuwa aji 6. Amma yanzu ka ɗau wannan syllabus ɗin, sai ka ga kwata-kwata ba ma amfani da dalili. Ƙungiyoyin ƙasashen Turai su suke shigo mana da nasu, ko kuma sun shigo mana da nasu, su kawo miliyoyin daloli. To a wannan dalolin ne suka gana rikici da gwamnati, saboda sun karɓar daloli, sai su karɓi na Turawa, sai su ajiye na. A halin da muke ciki yanzu ne, duk wanda yake ma'aikatar ilimi ya san wannan. Wanda ma baya ma'aikatar ilimi, a makarantar yake koyarwa, ai ƙarshe ne su za a kawo a ce su koyar, to sun san wannan kenan. Saboda haka sai ka bar mu wayi gari ba mu da syllabus, ba mu da manhaj, muna allake da su. Dalili, duk abin da suka kawo suka ce a koya, suna da aim a ciki, akwai manufa a ciki. Kuma wallahi sai ka yarda za ka koyar da wannan abin, za su saka ma wannan kuɗin. To amma da yake shugabannin wannan abin ba shi ne a gabansu ba, shi kenan. Kai kana nan zaune kana aikin ka, sai a zo a ce ga abin da ba a koya. To a nan kai kuma za ka ba da naka gudunmawar ga addinin ka. Sai ka koyar, sai ka koyar, saboda ba ka yi abin da zai ɓata addinin ka ba, ba kuma za ka yi abin da zai ɓata al'ada ka kyakkyawa ba. Misali guda ɗaya, sex education. Abin da ake nufi shi ne a koya wa yara 'yan firamare yadda za a riƙa yin jima'i a aikace. Kuma haka ba ne, this is sex education. To amma tambayar da nake so mu yi wa kanmu, shi sex education ɗin nan wani abu ne da dama Allah ya halicci ɗan adam da shi, ko ba a'a Allah bai halicci ɗan adam da shi ba, daga baya yake koyarsa? Amsar a nan, dama da shi Allah ya halicci ɗan adam. Misali ɗaya za ka ɗauka, gabanin a kawo mana shi akwai shi ko babu shi a aikace? Akwai shi. Wani janka wani yake zo ya ce zo koya ma? La. Shin dabba akwai wanda yake koya mata sex? Akwai shi? Abu ne fitri. Nan abu ne da Allah ya halicci ɗan adam da wannan abu, da wannan garizar Allah ya halicci ɗan adam. To saboda haka abin da dama babu shi kuma ba a san shi ba, shi ya kamata a ce ku kawo a koya wa. Amma akwai abin da yake akwai shi dama, kuma duk duniya ta yarda akwai shi, kuma duk duniya ta yarda cewa ba koya wa wani aka yi ba, kuma duk duniya ta yarda cewa da shi Allah ya halitta yake halittar ɗan adam. To ba a koya ba ma yaya muke? Ba a koya ba ma yaya mujtama muke? Balle kuma a zo a ce an sa shi a primary education. Kullum ana cewa ana yaƙi da fyaɗe, ga kuma fyaɗen ana koya shi. Haka ne ma, ba shi ba haka ba yake. Kullum a rediyo za ka ji ana ce ana yaƙi da fyaɗe, kuma ga shi an ce a koya wa yara shi daga level na primary. Kaga tun kan ya balaga ya ƙone mutum. Saboda haka shugabanni ba kowace tsiya za a ɗauko a kan, wallahi duk NGO ɗin da za ta shigo da manufarta. Wallahi da manufarta. Don haka kawai ba za ta shigo ta darka muku kuɗi ta kashe ba. A ƙasashen su ba talakawa, ba ƙasar da ba talakawa a duniya. Babu ita, ƙarya ne wallahi, babu ita. Kowace ƙasa ce. Ba mabukata a ƙasar su. Akwai. Saboda haka so ake a lalata mu kawai ba na ba. A lalata mu, a tafiyar mana tunanin, a zama da mu dabbobi kamar yadda su suke dabbobi. Ba dabba a halitta ba, ina magana dabba a mu'amala. Yanzu duk irin wayannan abubuwan da ake a wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai, duk irin wannan wasu daga cikin gidajen TV ɗin nan, musamman wanda ake siyan katin su a sa, duk yana ɗaya daga cikin project ɗin su wayannan Ga irin waɗannan program da suke, an haɗu, an samu saurayi wanda yake Kirista ne, yana neman yarinya wacce take musulma, yana neman zai aure ta, har a riƙa nuna ai ba wani abu ba ne wannan, abu ne adi, ai a guri kaza ma an yi wannan abu, a guri kaza ma an yi wannan. Amma duk mutanen mu hankalin su baya kaiwa kan wannan abu, musamman iyayen mu mata. Sai da kullum ƙoƙarin su ma ai na yau yayi kaza, ƙoƙari ake next week a yi rasa don wannan abu. Hankali da tunani duk baya kai illar da ake so a jefa al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin ta. Wallahi ƙalubale ɗan shugabanni hankalin su bai kai kai ba, ya kamata yanzu ya kai. Wani tsarin koyarwa, wani tsarin education, wani tsarin komai na dalla dalla wanda bai saba wa addinin mu ba ko bai saba al'adar mu ba. Saboda kan ƙa'ida ce gaskiya da duk abin da aka san zai kawo da wayannan abubuwan guda biyu, idan an kawo, kar a karɓa, kar a karɓa. Ba ma ci ne, ba ma sha, ba ma ci muna sha, ba ma sa sutura. Dan lalacewa ƙasar mu ne akwai wayannan abubuwan guda uku alal akalli. Saboda haka kuma su Allah ya makantar da idanunsu gaban wannan, ba sa gani. To mu malaman da za mu karɓa mu koyar, mu ki koyar da wannan abu, mu ki koyar da wannan abu. Haka kawai wani da can ƙasarsa zai taso da zai kawo maka TV katuwa 50 inch, ya kawo maka inji, kuma ya kawo maka wasu fina-finai a shekarar koya yara wajen fina-finai wajen guda 40 ko 50, a ciki nan dai akwai mai illa ce. Haka kawai zai ma wannan abu. Makaranta nawa suka ɗauka suka ba wannan abu? Ka tambayi wani masocin makarantar ka ji. Lallai da za su tsaya su caje wannan abu, za su ga akwai illa a ciki. To duk ƙasar ɗin da suka ga akwai illa a ciki, kar su koya wa yara, kuma kar su nuna wa yara. Kuma wallahi in ka koya, ka ba da gudunmawa wurin rusa addinin musulunci, kuma ka ba da gudunmawa wurin rusa al'umma ka. Allah ya kiyaye.